Abubuwa guda biyu da zai sa ka samu dukkanin abin da kake so a wurin mace. Idan na ce abubuwa da guda biyu, akwai abubuwa da yawa da zai sa ka samu duka abin da kake so a wurin mace, amma wannan da zan faɗa sun fi waɗancan ƙarfi, sannan a cikinsu kuma ɗaya ya fi ɗaya ƙarfi. Salamu alaikum, sunana Fatima Jibrin, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon bidiyon mu na yau. Idan kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe kuma ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa da zarar mun ɗora bidiyo. Yau ina ɗauke muku da abubuwa guda biyu masu ƙarfi wanda za su sa ka samu dukkanin abin da kake so a gurin mace. Idan na ce abin da kake so, ina nufin dukkanin abin da kake so, ko menene shi. Amma ba a wurin duka mata ba, saboda mata sun bambanta. Wata abin da yake burge ta, wata ba shi yake burge ta ba. Amma mafiya yawan mata sun fi son wannan. Na farko shi ne ka zama shugaba. Idan na ce ka zama shugaba, ba wai yana nufin ka dinga faɗi kana fuska irin kai shugaba, irin kai a dole isasshe ɗin nan ba, za ka rikito. Ka zama shugaba ta yanda kai ke gudanar da rayuwanka da kanka, ba wai wani yake gudanar maka da rayuwa ba. Ba sai abin da wani ya ce ka yi shi ne za ka yi ba. Ka zama mai magana ɗaya nake nufi. Ka zama mai magana ɗaya, idan ka ce eh, eh ne, in ka ce a'a, a'a. Kuma dukkanin maza ya kamata su koyi wannan. Su zama manyan mutane masu magana ɗaya, idan ka ce eh, eh ne, in ka ce a'a, a'a ne kawai. Sai dai wani lokacin in ka ce a'an, akan ɗan sassauko, a ɗan sassauta, a kuma zo a ce eh daga baya, wannan ba laifi ba ne. Amma ka zama mutum mai magana ɗaya a inda ya dace ka zama mai magana ɗaya. Mata na son wannan. Saboda me? Duk inda ka ce mata a'a, ta san a'an kake nufi. Ba za ta ƙara cewa komai ba. Ya zama kawai in za ki yi ki yi, in ba za ki yi ba kuma shi kenan. Abu na biyu shi ne kalmar ina so. Kalmar ina so tana da harsuna da yawa, ko in ce rassa da yawa. Ina son in yi bacci, ina son in kwanta, ina son in yi karatu, ina so. To ba wai kalmar ina so ɗin ba kawai, a'a, ka san menene kake so ɗin kuma ka tsaya ma abin da kake so, shi ne magana na na farko, ka zama mai magana ɗaya. Idan baka iya faɗan abin da kake so ba, to kai baka ma san me kake so ba kenan. Mata ba sa son wannan. Kamar ni yanzu, ni bana son mutum mai ɓata lokaci. Farkon haɗuwa, kawai gaya min abin da kake so. Son ki nake yi. In na ji eh, eh ne, in a'a, a'a ne, zan gaya maka direct, ni bana wani ɓoye-ɓoye ko in tsaya ina wani kwana-kwana. Ka yi haƙuri, hakan ba zai samu ba. Sai dai ƙila za mu iya zumunci ko za mu iya mutunci. Yawwa. Amma kalmar ina so, ni ina son wannan kalmar. Saboda idan ka ce min ga abin da kake so, na san kana so ne ka faɗa. In ba ka so, ba za ka ce kana so ba. Kana so kaza. To duk wanda ka ce mata kana so, to ta san kana so ne, kuma in dai har tana son ka ɗin da gaske, za ta yi ƙoƙari ta baka abin da kake so ɗin nan. Ina son ki bani hankalinki, na baka hankalina, faɗi me kake so a yi yanzu. In baka iya faɗan wannan kalman na ina so ba fa, akwai matsala. Saboda kai kanka baka ma san me kake so ɗin ba kenan. Wanda ya san abin da yake so shi ne yake faɗin abin da yake so, ya iya faɗan kuma ina so. Akwai yanayika da dama daban-daban wanda za ka faɗi, yanda za ka faɗi kana so.
Akwai lokacin da ake faɗanta da kakkausan murya domin niyyan tsawatarwa ga yara ko ga matan ma, ga 'yan uwa, abokanai, kaza. Akwai lokacin da kake faɗanta da tattausan murya da murya mai daɗi saboda ka samu abin da kake so. Shi kanshi kalmar ba wai faɗan shi kawai ba ne, a'a, iya faɗan shi ma shi ne ya fi faɗan mahimmanci. Iya faɗan shi ma shi ne ya fi faɗan mahimmanci. Don Allah ina so ki bani abu kaza ne. To, kana iya haɗuwa mace haɗuwan farko ka ce mata, don Allah ina so ki bani numban ki. Wata wannan saukar da muryan ba wai ka yi mata ba ne, wannan saukar da muryan da ka yi da lallashin, sigar lallashin da ka yi zai sa ta baka number ba tare da ta yi wani tunani ba, ko ma dai menene daga baya ta tantance ta warware. Amma a wannan za ka burge ta da wannan nake nufi. Akwai kaman yara, ina son daga yau sai yau kada wanda ya ƙara kaza. Ka gaya musu abin da kake so, abin da ba ka so su yi. Wannan shi ne. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da ni a wannan bidiyo, in kuma kun samu wannan bidiyo da matuƙar amfani, ku danna mana yatsa in kallon ku na farko kenan. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sunana Fatima Jibrin, na gode da kasancewa tare da ni.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan zaure namu da nake kawo muku magunguna kala daban-daban. A wannan karan wannan spray ne wanda maza za su yi amfani da shi. Ina namijin da gaban shi ya ƙanƙance, ba shi da girma, ga ƙarancin sha'awa, kuma sa'annan baya iya biya ma iyalin shi buƙatar shi. To idan ka yi amfani da wannan spray ɗin na fesawa ne, gabanka zai yi girma, zai yi tsawo, zai yi faɗi. Kuma da yardar Ubangiji in dai ka sha shi za ka ga amfani, kuma har sai ka kira mu ka yi godiya. Kuma har za ka ba ma wani ɗan uwanka labari. Ya kamata duk idan ka ji wannan tallan na wannan spray ɗin ka garzayo ka kira mu ta lambobin waya kamar haka, za ka same mu. Da yardar Allah wannan maganin namu zai zo ya same ka har inda kake, kuma sai ka jarraba za ka ga amfanin shi. Kuma da yardar Allah wannan magani namu yana yi fiye da tunaninka. In ka yi amfani da shi, in Allah ya yarda za ka samu biyan buƙata.